Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhubbu Dayyan, kashi na 26. A cikin shekaru 4n da suka shuɗe, abubuwa da yawa sun faru na daɗi da rashin sa. Shekarun da suka zo suka wuce da sa rai da kuma ƙawazuci irin na zuciya da dakon jiran abin da take so. Zuwa lokacin da Afiya ta zama madubin dubawa a cikin rayuwar Nimra, ta sha rufe ɗaki ta kalle ta tana kuka. Ba ta taɓa tsammanin da gaske tana son Aryan Sultan ba kamar yadda yake faɗa mata. Tun tana kuka a ɓoye har Aziza ta ratsa ta akan abin da take ma kukan. Ina jin tsoron rashin ji daga Aryan, Aziza. Ina jin tsoron wani mummunan abu ne ya faru da shi. Aziza ce, bana jin daɗin rayuwar nan. Kowace rana kasa kunne nake da baza ido ko zan ji daga gare shi. Amma har yanzu ban ji ko da ɓirɓishin bayyanarsa a gabana ba. Ina danne zuciyata na yi yaƙe ga mutane, amma bana jin wannan yaƙen na gamsar da zuciyata. Ta ƙarasa maganar hawaye na sauka akan fuskarta. Tana jin abin da take ta dannewar tsawon lokaci yana taso mata. Nimra, Aryan Sultan baya son ki. Bai damu da ke ba ko kaɗan. Da a ce yana son ki, na tabbata da ba zai bari ku yi wannan dogon zamanin ba, ba tare da ya dawo ya fuskanci abin da ke gabansa. Kullum cewa yake yi kina son sa. Bai taɓa cewa shi yana son ki ba. Shi yasa ya tafi bai waiwaye ki ba. Domin ya san ba za ki iya yin wani abu ba tare da kin tsaya kin jira shi ba. Tashi Nimra ta tana kaiwa da kawowa tana dafa saitin zuciyarta take ji kamar za ta faso a ƙirjinta. Aryan Sultan yana so na, Aziza. Shi ne bai san yana so na ɗin ba. Amma idanuwa ba sa ɓoye abin da ke cikin zuciya. Idan har a zuciyarsa akwai soyayyarki, to da ba za ta ba shi damar yin sukuni har ya iya daɗewa bai ganki ba. Ki rufe babinsa a cikin rayuwarki, ki buɗe sabon kundi na rayuwarki ba tare da shi ba. Idan kika ci gaba da yin kuka akan soyayyarsa, hakan na nufin kin faɗi a cikin kowane jarabawa. Shekara ɗaya ba kwana ɗaya ba ce. Ki ɗauka rabon Afiya ne ya haɗa ku kuma ta zo kun rabu. Ina ga wannan ya gamsar ki ki gane kowane mutum akwai ƙaddararsa a rayuwa. Hawayen fuskar ta goge tana jinjina maganar Aziza ɗin. Duk da ta san abu ne mai wahala ta iya jure rashin sa a zuciyarta, amma dai tana bin sa da addu'ar fatan alkhairi a duk inda yake. Wannan ne yasa ta rufe baban Aryan a cikin rayuwarta, ba don ta manta shi ba, sai don ta kawar da tunanin mutane a kanta. Karatunta yana buƙatar natsuwa, zuciya da kuma tunani. A haka shekara ta sake zagayowa, lokacin ne Dad ya zauna da ita shi da abbanta da ya san duk abin da yake faruwa a rana. Nimra, magana za mu yi da ke akan matsalar matsayin rayuwarki. Ko kin san a yanzu aurenki da Hassan ya riga da ya mutu? Ko da a ce bai furta da bakinki ba? A wutsine ta ɗago da kanta ta kalli Dad, tana jin bugun zuciyarta na tsananta bugawa. Kamar ya, Dad? Musulunci ya shimfiɗa wani ɗan ƙaramin layi da miji zai yi nesa da matarsa. Wannan layin ko shine watanni 3 zuwa 4. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi ‘yarsa Nana Fatima akan ta faɗa masa adadin kwanakin da mace take iya haƙuri da rashin mijinta. A lokacin sai ta ɗaga masa yatsun hannunta guda uku, sannan a ƙarshe ta ɗaga na huɗun, tana faɗawa da cewa shine mafi tsanani. Daga lokacin sai ya kafa doka akan mazan da suke zuwa yaƙi, idan sun yi watanni 3 su dawo gida, wasu su tafi. Sai kuma musulunci ya shimfiɗa wata hanya idan har mijin naki ya ɓata ba a san inda yake ba, babu shi babu aikensa har tsawon shekara 1 zuwa 2, to a nan za a iya zuwa wajen alƙali ya mata giba, ma'ana zai raba aurenta a kuma ba ta damar auren wani mutum daban. Da sharaɗin idan an samu mijinta za a ba ta dama ta zaɓi wanda take so a cikinsu. Duk wanda ta zaɓa da shi ne za ta ƙarasa rayuwarta. Sai dai ke taki matsalar ta girma tasu, domin ke mijinki tafiya ya barki. Babu aiki babu komi. Ya tafi wata ƙasar don yin aikinsa, duk da mun san inda yake. Muna kuma da labarin yana lafiya, amma bai taɓa ɗaga ko da waya ne ya kira mu ya jiya miki ba, balle ya tambaye ki ya jiya kike. Aurenki da shi ya riga da ya mutu, domin mijin da ya tafi ya bar matarsa an san ya hukuncin a kansa, kamar yadda aka tambayi Sayyidina Umar alaihi salam akan irin wannan hukuncin. Sai ya tambayi ‘yarsa Nana Hafsa cewa tsawon wane lokaci ne mata suke haƙuri idan mazajensu ba sa nan. Sai ta ce masa tsawon wata 4. To daga nan kuma ya sa dokar duk wanda zai yi tafiya kada ya wuce wannan lokaci, in ba haka ba za a hukunta sa. Don haka a yanzu mun riga da mun yanke miki takardar giba a kotu. Kina da damar auren duk wanda kike so, mu kuma za mu miki adalci wajen aura miki shi. Tashi ki tafi, Allah ya miki albarka. Dad ya ƙarasa magana yana bin ta da kallo. Ba ta da bakin da za ta iya yin magana face hawayen da ke sauka akan idanuwanta. Ji take abin da ya faru kamar saukar ruwan sama ne da ɗaukewarsa. Aurenta da Aryan Sultan kamar tasowar hadari ne da ɓacewarsa. Har an yi an gama kenan? Ta tambayi kanta, ta san babu wanda zai bata amsa, babu kuma wanda zai ƙaryata wannan magana.
Har zuwa lokacin da ta tsaya a gaban mom take tuhumar ta akan lamarin. Me yasa aka yanke hukuncin nan ba tare da an tambaye ni ba? Ko da a ce na shekara 10 ina zaman jiran Aryan Sultan, ba zan gaza ba mom. Dan Allah, ki ce su mayar da sharaɗin da suka ɗora a kaina. Kenan ke ce kika bashi dama yake miki duk abin da ya ga dama? Dama ke kika bar masa wata ƙatuwar ƙofar da ya gani har ya raina ki? Yanzu na fahimci inda matsalar take. Yanzu na fahimci ke kika bashi fuskar da ya miki duk abin da ya ga dama. A yanzu kuma ba za mu sake baki wata damar ba. Don haka nan da wata ɗaya ki fito da mijin da zaki aura. Idan ba haka ba kuma. Ta da hannunta sannan ta fice ta barta a wajen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ta shiga nanatawa akan labanta har zuwa lokacin da ta tsinkaye muryar Makabur da Aziza suna dariya. Wani abin da ta fahimta a tare da su shine shakuwarsu ta yi yawa ƙwarai. Har sanda suka zauna a kusa da ita suka sa ta a tsakiyarsu. Yaya aka yi ne Nimrati? Aziza ta faɗa tana ɗago kanta. Yau ma kukan zaki yi? Me aka mata na kuka? Ko kukan daɗi take yi? Makabul ya faɗa yana murmushi dan ya san duk abin da yake faruwa. Dad ya kira shi ya masa bayanin abin da zai yi. Hakan ya sa ya kira Aryan a waya amma bai same shi ba. Takanas ya hau jirgi ya je har ƙasar Ghana don ya haɗu da shi a wajen da yake training, amma aka hana shi ganin sa. Babu yanda bai yi ba don ya samu magana da shi, amma aka hana shi. A ƙarshe ya rubuta gajerar wasiƙa ya bayar a kai masa. Bai sanya aka yi ba, amma ganin dare ya yi bai same shi ba, ya sa ya dawo gida. Zuciyarsa cike da takaici da baƙin ciki, yana yi ma kansa alama. Yau kuma da dawowarsa sati 2 kenan, bai kuma ji daga gare shi ba. Hakan ya sa ya bawa da damar akan ya mata ɗin. Ta yiwu hakan ya zama alkhairi a gare ta. Aziza ce, Dad ya je kotu an raba aurena da na Aryan Sultan, ya kuma bani nan da ƙaramin lokaci akan na fitar da mijin aure. Kina ga a yanzu akwai wani namijin da zan iya ɗaga ido na kalle shi da sunan soyayya har na so na aure shi? Shiru Aziza ta tana jin saukar maganar na ratsa kowace jijiya a jikinta. Ta kai kallonta ga Makabur da ya sunkuyar da kansa yana danna wayarsa. Makabur, da gaske ne abin da nake ji? Ke da kike tare da wanda abin ke faruwa da ita, amfanin mai tabbatarwa za ta yi? Nimra, duka maza da kike ganin su suna da sunaye mabambanta kamar yadda halayyarsu take da bambanci. Ba lallai ne wani ya miki abin da Aryan ya miki ba, ba kuma lallai ne ki samu abu 100 a tare da ɗan adam ba. Wannan wani sauƙi ne da aka sauke a kanki, aka kuma baki kyakkyawar dama don ki wataya kamar kowace mace. Na so ƙwarai kasancewarki da Aryan, amma ba ni da damar sauya ƙaddarar ku. Ki manta abin da ya faru tsakaninki da shi, ki ɗauka kamar ruwa aka yi aka ɗauke. Hakan zai taimaka maki a wajen samun wani abokin rayuwar. Yana gama faɗar hakan ya tashi. A lokacin ma Aziza ta sake bata labari. Lallai duk abin da ya faru da mutum akwai sanin Allah. Ni ban taɓa tsammanin haƙurin da na yi ba zai iya sa na samu mutum kamar Makabul ya ce yana so na. Ina so ke ma ki ɗauka Allah zai baki wani wanda ya fi shi alkhairi. Ɗago da kanta ta yi ga Aziza ɗin. Kina so ki ce min Makabul soyayya kuke da shi? Kai ta girgiza mata. Yau da ya sanar da ni yana sona. Ba zan iya yin soyayya da wani ba tare da na faɗa miki ba Nimra. Duk duniya ke ce mutum ɗaya da zaki san abin da zuciyata ta tanada na daɗi da rashin sa. Ba zan iya yanke hukuncin ni ɗaya ba tare da na sako ki a tsakani ba. Makabul mutumin kirki ne Aziza. Kin ji daɗi. Kin ji daɗi da kyakkyawar kyautar da Allah ya miki. Na taya ki murna sosai Azizati. Ta ƙarasa maganar hawaye na sauka akan fuskarta. Hawayen da yake ɗauke da wasu manufofi guda biyu, farin ciki da baƙin ciki. Fitowar soyayyar Aziza da Makabul ta sake ɗago wani shafin na magana akan auren Nimra. Domin da gaske Makabul ya gabatar da soyayyarsa, ya kuma tura Dad ya nema masa aurenta ga iyayenta. Duk da lamarin ya yi ma Dad wani iri daban, domin shi a zuciyarsa Nimra ya so ya aura ƙwarai, sai dai ya ƙudurce a ransa ba zai sake yi ma rayuwarta kutse ba, har sai ta kawo wani da kanta. Ba zai ƙara mata shishigi ba kamar yadda ya yi wa ɗansa ya gudu ya bar sa. Lokacin da ya kira Abba mahaifin Makabul, ba ƙaramin murna ya yi ba, domin ya daɗe yana masa maganar aure amma ya ƙi, ashe rabon nasa na nesa. Da haka ya bawa Dad wuƙa da nama na ayi komi ba sai yana nan ba, domin shi ma ubansa ne. Wannan yasa Dad ya je ya nema masa auren Aziza babu ɓata lokaci. Baba ya amince, domin duk yadda yake son karatun Aziza bai kai auren da za ta yi muhimmanci ba. An yanke bikin su babu ɓata lokaci, wanda dole sai da Abba ya kiran Nimra ta zo gida ya sa ta a gaba da faɗa. Nimra, ba dai har yanzu kina da kwanjiran mijinki da ya gudu ya barki ba ne ba, shi yasa kika kasa tsayawa da kowanne miji a yanzu, ya faɗa yana kallon ta.
Kai ta sunkuyar sannan ta girgiza masa kansa. To ki buɗe kunnuwanki ki ji ni da kyau. Idan har shi kika tsaya dakon jira, to ki sani babu wani aure da ya rage tsakaninku, domin ba za mu sake tsayawa a gaban ku muna muku alƙalanci ba. Lallai ki fito da wani wanda zaki aura kafin lokaci ya sake ƙure miki. Ya sake magana yana murza mata hannunsa wanda ke nuna komai da yake nufi zai aikata shi. A hankali ta tashi ta bar wajen nasa, ta shige ɗakin da a baya yake a matsayin nata. Nan ɗin ma kuma bata daɗe da zama ba Umma ta shigo ɗakin ta zauna a kusa da ita. Lokacin da yaron nan ya shigo rayuwarmu ya taimaka mana, na ɗauka mutumin kirki ne. Duk yanda wani sashe na zuciyata ya so ya kalle shi a matsayin mutumin kirki, hakan ya gagara daga gare ni. Domin rashin adalcin da ya haifar a gare ki ya shafe duk wani kyakkyawan fentin da yake da shi. Don haka, don Allah ki yi ƙoƙarin gabatar da wanda zai maye wajensa. Ki manta da shi da duk abin da yake da alaƙa da sunansa. Umma ta ƙarasa magana tana riƙo hannun Nimra da matsa shi da ƙarfi. Zan manta ni Umma, zan manta. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin gabatar da wani a gaban ku, amma ko da na kawo wani ba shi zai nuna na cire Aryan Sultan a cikin zuciyata ba. Shi ne mutumin da nake so tun farko. Adadin nisan da yake ƙara yi da ni, adadin soyayyarsa da nake ji a raina. Sai dai na san ba zan iya sa shi ya so ni ba, balle kuma ya dawo gare ni. Duk wanda zan aura ba zan so shi kamar Hassan ba Umma. Ta ƙarasa magana tana share hawayen da ke sauka akan fuskarta. Za ki manta da shi idan kika auri wani. Za ki manta da shi idan kika samu wanda zai tareraye ki ya baki kulawa. Za ki manta da shi a lokacin da baki sani ba Nimra. Amma hakan ba zai faru ba har sai kin ƙarfafa gwiwarki, har sai kin karɓi abin da ƙaddara ta baki. Idan na ce ƙaddara, ina nufin ki yi rubutu a cikin sabon shafin da ta baki, ki kuma rufe wancan tsohon labarin. Miƙewa Nimra ta yi akan ƙafafunta, sannan ta isa gaban windon da take jikin ɗakin, tana hango sama da ta yi haske fayau. Babu komai a cikinta sai shuɗin da ke shimfiɗe a kanta. Zan so zuciyata ta kasance kamar hasken wannan samaniyar Umma, sai dai ita ma ba koyaushe ake samunta da wannan launin ba. Akwai gajimare, akwai hadarin da ke ratsa wannan shimfiɗar ce. Sai nake jin ni ma tawa zuciyar za ta iya kasancewa kamar haka. Ki dai ƙara kallon saman da kyau. Ba kowane hadari ne yake ba da ruwa a cikinta ba, haka kuma duk wani gajimaren da zai tsaya a cikinta yakan zo ya wuce ya bar ta da launinta. Ki ɗauka Aryan Sultan tamkar girgijen da ke zuwa ya tafi ne a sama. Ya tafi ya bar ki da kyakkyawar shimfiɗar da ke gare ki. Kar ki bari wannan kyakkyawan lokacin ya ƙure miki. Tana gama faɗar hakan ta wuce ta bar ta a ɗakin. Tana jin magana tana kaiwa da komowa. Ko yanzu yana ina ne? Shine tambayar da ta shafe shekaru tana yi wa kanta. Shiru ɗinsa ya yi yawa kamar yadda ɓacewarta ta yi yawa. Umma kuma ta mata kyakkyawar misali da kwatance mai kyau har zuwa lokacin da Sadiya da Zara suka shigo ɗakin. Dukkaninsu a yanzu suna zana jarabawa ficewa a makarantar gaba da firamare. Sun girma sun zama cikakkun 'yan mata, sai dai su ba maza ne a gabansu ba. Burinsu su yi karatu su tsaya da ƙafafuwansu. Shi yasa suke korar duk wani saurayin da zai gabatar da kansa a gabansu. Anti, har yanzu kina tunani akan abin da ya kamata a ce kin manta shi? Zara ta faɗa saboda ta fi kowa jin haushin abin da Aryan ya mata, wanda ba dan Abba ya yi mata jan ido ba, da ko wata sallah idan ta yi ta sai ta tsine masa. Mene kike maganar? Nimra ta tambaye ta da ɗan murmushi akan fuskarta. Yaya Aryan mana, na san yanzu baki da wani tunanin da ya wuce nasa. Ya kamata ki hutar da zuciyarki, ki kuma rufe tunaninsa da yake cinye miki lokacinki a banza da wofi. Ta ƙarasa magana tana kwafa, hakan ya bawa Nimra dariya sosai. Zara rigima. Ta faɗa tana mayar da kallonta ga Sadiya da take kallonta ita ma. Fuskarta ta maraice. Faɗi ke ma abin da ke zuciyarki. Dan Allah anti, ki shafe labarin nan da ake ta nanata miki. Ki kawo wani da zai maye wajensa ko ma ya haura matsayinsa. Wani da zai soki da zuciyarsa gabaki ɗaya. Ta faɗa tana maraice fuska kamar za ta yi kuka. An gama ƙannena. Zan yi komai saboda ku da farin cikin ku. Ta faɗa tana haɗiye yawu da ƙyar, tana jin ɗacin da ke ƙasan maƙoshinta ya ƙi faɗa mata. Har zuwa lokacin da suka rungume ta cike da soyayyarta suna murna. Wannan shine abin da ya ƙara mata zummar nemo wanda zai maye wajen Aryan a zuciyarta. Ba wai don za ta so shi ba, sai don ta bashi damar da zai gina mata rayuwarta da kuma ta mutanen da suke mafi soyuwa a gare ta. Sai dai bata san ta ina za ta fara ba. A cikin wannan yanayin ta baro gida cike da kewarsu da kuma damuwarsu a ranta. Fairuz Fahad shi ne mutumin da ƙaddara ta sake haɗa ta da shi a hanyar ta dawowa daga makaranta.
Motar ta tsaya, gashi sun bar inda mutane suke. Dole suka tsaya suka shiga duba ta ko abu ne mai sauƙin da za su iya gyarawa da kansu. Sai dai abin ya girme su. Da haka suka tsaya suna kallon hanyar da babu yawaitar mutane a cikinta. Zuciyarsu cike da fargaba da tsoro. A lokacin ne kuma haɗaɗɗiyar motarsa har ya wuce, sai kuma ya dawo a hankali ya tsaya a gabansu. Ya fito, kyakkyawa ne sosai, sai dai kalar fatarsa ba fara ce kal haka ba, kuma yana da zagayayyen gashi daga bakinsa zuwa haɓarsa, sai karan hancinsa da ya miƙe ziyat har baka. Ba shi da jiki sosai kamar yadda tsayinsa bai yi yawa ba. Yana da manyan idanuwan da yake ɓoye a cikin farin gilashin idanuwansa. Lokacin da yake takowa gabansu, sai da suka jiyo suna kallonsa, domin tafiyarsa ma abin kallo ce. "Assalamu alaikum wa rahmatullah," ya faɗa da muryarsa mai taushi, duk da cewa babu murmushi akan fuskarsa. "Wa alaikum salam," Aziza ta amsa masa tana kallonsa. "Na kanku ne a tsaye har na wuce kuma sai na dawo. Ko da wani abin da zan iya taimaka muku a nan?" Ya faɗa yana nuna musu motar tasu. "Eh, motar mu ce take fitar da hayaƙi. Muna tafiya kuma sai ta tsaya. Gashi babu abin hawan da za mu hau mu tafi gida." Aziza ta sake magana. "Bara na jaraba ko zan iya," ya faɗa yana raɓawa ta kusa da ita ya wuce. Har a lokacin Nimra bata ɗago ta kalle shi ba. Tun kallo ɗan da ta masa a lokacin da yake tahowa. Motar ya duba masu, sannan ya je ya tada masu motar. Sai ta fara ƙara, sai kuma ta mutu da kanta. Akwai yiwuwar sai ta ga likitanta. Me zai hana ku rufe ta sai na kai ku gida? Daga baya sai mai gyara ya zo ya ɗaukar muku ita. Ya faɗa masa a lokacin da yake tsayawa a gabansu. "Nimrati, ko za mu hau ne ya rage mana hanya ne? Kin ga mun kusan awa ɗaya a nan fa, amma har yanzu babu alamun ko mashin ne." A hankali ta ɗago da kanta ta kalli Aziza ɗin da ta gama gajiya da tsayuwar da suke yi. "Haba Aziza, daga ganin mutum kuma bamu san shi ba, kawai sai mu shiga motarsa a wannan yanayin da muke ciki na son zuciya da rashin tsoron Allah. Haba baiwar Allah, ai ko daga ido ne ni ban maki kama ma da wanda zai zama macuci ba dai ko?" Ya faɗa da fuskarsa wanda sai a lokacin ya ɗan yi murmushi. Mugayen mutane ba a gane su a fuska, domin ko maciji kyau ne da shi a ido da kuma abin sha'awa, har sai ya sare ka ne kake gane dafinsa. Manyan idanuwan sai fito da su waje yana zare gilashin da ke idanuwansa. Dafe kanta Aziza ta cikin takaicin Nimra. Manyan idanuwan sai fito da su waje yana zare gilashin da ke idanuwansa. "Ba dai ni kike so ki kwatanta da maciji ba dai ko? Ni dai ban faɗa ba, amma ba ni da tabbaci akan kyanka zai haura nasa." Ta ƙarasa magana tana danna wayarta kafin ta ƙara ta a kunnenta. Dafe kanta Aziza ta yi cikin takaicin Nimra. "Dan Allah ka yi haƙuri bawan Allah, haka halinta yake, wani lokacin ko a wasa za ta ma magana ba ta wuce hakan." Murmushi ya shi ma yana duba hannuwansa a cikin aljihunsa. Murmushi ya shi ma yana zuba hannunsa a cikin aljihunsa. "Ni ban ga laifinta ba ai, ƙanwata, sai ma burge ni da ta yi. A wannan duniyar ta lalace da mutane masu wata fuska da manufa daban. Dole ka ji tsoron yardewa mutum da ka gani a kallon farko. Sunana Fairuz Fahad, ni babban likita ne a fannin zuciya. Idan babu damuwa zan tsaya a nan, ku kira wani sai ku tafi tare da shi." Ya faɗa yana matsawa kusa da motarsu. "Yanzu na ji batu, bari na kira yayan Makabul." Ta faɗa tana ƙara wayar a kunnenta. "Ba ki da kirki Nimra, ban san sai yaushe ne za ki rabu da wannan halin naki ba. Aziza, ni fa ba yarda da kalmar rashin kirkin da kike faɗa a kaina ba, domin idan aka bi silsila akan gaskiya ta nake magana. Wani lokacin har akan rashin ta ma yin magana kike yi." Bata ba ta amsa ba, ta ƙara wayarta a kunne tana faɗa ma Makabul abin da ya faru da su. Cikin sari ya ce su jira shi, gashi nan zuwa. Bai shafe mintuna 20 ba ya zo ya ɗauke su. Ya yi mamakin ganin mutumin da ke gabansa. "Fairuz Fahad Fallabi," Makabul ya faɗa yana ƙarasa kusa da shi da tsananin mamakin ganinsa a kan fuskarsa. "Makabul Mashkur," shi ma ya faɗa yana murmushi kafin su tafa su rungume juna. "Abin mamaki, babban likita a nan? Me kake a nan wajen?" Ya faɗa da tsananin mamaki. Dariya yana kallon Nimra da nuna ta da hannunsa. "Na tsaya ganin gadin Gimbiya ne, ta ce ba ta yarda ta bi ni ba, ba za kuma su hau mota na ba, ni kuma ba zan iya tafiya na bar su a nan ba. Ya ƙarasa magana yana dafa saitin zuciyarsa. Dariya Makabul ya, "Lalle akwai rigima, amma na ji mamakin ganin ka gaskiya, dole na karɓi katinka, dan ba zan bari ka sake ƙwace min ba. Au, ai kafa ta kafar kuma, dan ni na ga wajen zuwa." Ya faɗa yana shiga motarsa da mata hon alamun yana jiran su. Dariya Makabul ya shi ma ya shiga motarsa, su Nimra na shiga. Yana gaba, Fairuz na bin sa a baya har suka isa gida. Duk da a hanya yake ba su labarin Makabul Yake ba su labarin Fairuz, abokinsa ne. Tare suka yi karatu da shi, sai dai ra'ayinsu ne ya bambanta. Iyayensa mazauna garin Abuja ne, sannan babansa shine ministan lafiya a yanzu. To mene alaƙar mu da wannan labarin? Nimra ta faɗa lokacin da suka shigo gida. Saboda wataƙila labarinsa ne zai shigo cikin gida. Wataƙila kuma an ƙaddari wani al'amari a tsakaninku ke da shi. Ya faɗa yana kashe motar da ficewa ya bar su suna masa rakiya da ido. To masu saurare.